Addini rayuwa.
Da kai nake, Magaji.
Allah malam.
Zan kwaɗa mamari da ido na na ganka wannan. Kaga wannan ba shine kare na farko da na ganka ba. Shiru ne maka.
Wallahi malam, makiya ne. Kuma ni na san ko su wane ne. Ƴan uwana ne almajirai suke jifa na.
Ba wani makiyi sai kai. Kai ne ba ka son kanka. Su ne Allah yake faɗa waɗanda suke zaluntar kansu. Ai kai ne. Kai ne, Magaji. Tsaya ka ji. Duk mutumin da zai je ya sha giɗe ko ya ɗaura hannunsa ice bai da lafiya, Allah ne ya ɗora masa, bayan ba Allah ne ya ɗora masa ba, ko ka zo kuma ka zo ka lankwasa kafarka, ko ka zo ka ci da ceto ko ci da addini irin yadda aka gaya min, kana sa gemun banza, gemun ƙarya, kana zuwa kana cutar mutane suna baka kuɗi. To kowaye wannan na ƙarya ta sakamakonsa sai wannan abin da ya same shi, ko a kanka ko abin da ka haifa, sai abin ya same su. Illa manta ba kadai sai mutum tuba yayi, Allah in ya ga dama sai ya gafarta masa. Wallahi haramun kake ci. Kuma ka sani ba ka yarda ko kar ka yarda, Allah ya tanaji gidaje guda biyu. Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da maƙiyansa, shine wuta. Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa, shine na aljanna. Don haka abin da nake gaya maka, ko ka yarda ko kar ka yarda, ni ba aiko na Allah ya yi wurinka ba, ba kuma manzanci ne ko wata nubuwa akai na balantana Allah ya to ka zo kana sha mun taba kana tunanin wani rana zai ɓaci. Ba zai ɓaci ba. In ma sha kiran wai ma ka fura, in ka ji shikenan, in baka ji ba shikenan. Ka zo hannun kana sha mun taba. Allah na tuba, ko salansar gwari ce kai, ko salansar jirgin ƙasa ce kai, ina ruwana?
Ci da addini, rayuwa yau ta rikice, ya ci da addini. Rayuwa yau ta ruɗe, yana ci da addini. Lamarin ai ya canza, zai ci da addini.
Na ce salamu alaikum jama'a. Zan faɗi gaskiya duk ɗacinta.
Komai in ka aika dole ya dawo maka.
Idan akwai malamin da yake jin tsoron ya faɗi gaskiya, to mu ba ma jin tsoron kowa sai Allah.
Ci da addini kuma ya ci da addini.
Idan akwai malamin da yake ganin ya razana wajen faɗar gaskiya, to ni ba shi bane ba. Na je gidan sarki, na yi wa'azina, na fito lafiya, kuma sarki ya gamsu kuma ya mun godiya. Na je gidan gwamna, na yi wa'azina, gwamna ya gamsu, har aka bani abinci na ci, gwamna ya mun godiya. Na shiga fadar shugaban ƙasa, na shiga lafiya, na fito lafiya, kuma na yi wa'azina lami lafiya, kuma an karɓa. Ina ne ya rage min a duniya? Na je gurin IG na ƙasa, na zauna da shi, na yi masa wa'azi, da yake shi ma mai karɓar gaskiyan ne, kuma ya karɓi wa'azina, kuma ya mun godiya. Ina ne ya rage mun? Babu. Jama'a, mu koma ga Allah. Wallahi wallahi sai mun koma ga Allah za mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun daina wa junanmu sharri sannan mu zauna lafiya a ƙasar nan. Sai mun yi wa kanmu adalci, mun ji tsoron Allah, sannan Allah zai sa mu ji daɗin zaman duniya. Me duniya? Da idan malami gwamna ya kira malami ba zai je ba, sai dai shi gwamnan, sai dai malamin gwamnan ya je gurin malamin. Yanzu fa amma kowa ya ƙi faɗar gaskiya, kowa tunanin aljihunsa ike. Ta ya za mu zauna lafiya? Da akwai tausayi, akwai imani, akwai jin ƙai. Yanzu fa kowa aljihunsa yake yi wa. Dole bala'i ya baibaye mu. Da ka ga mutum Allah ya rufa masa asiri, ka dinka jin haushinsa kenan, kai masa sharri. Kuma auliya su mutu, in ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru. Amma kullum sharri muke wa junanmu, shugabanninmu ba ma yi musu addu'a, shugabanninmu ba ma yi musu adalci. Kullum muna cikin zagin shugabanni, babu tausayi. Maƙocinka yana cikin wani hali, ba za ka iya bashi daidai da gero kwano ɗaya ba, sai ya mutu sai a tafi a kinkimi shinkafa a je a kai gidansa. To tun da raina, duk wanda zai taimake ni ya taimake ni.
Bayan na mutu, duk mutumin da ya je ya kai min hatsi gida, ban yafe masa ba. Da raina da ƙwarina a taimake ni. Da raina da ƙwarina a taimake ni, ba sai na mutu ba. Mu zama masu adalci, mu zama masu son junanmu, sai a zauna lafiya a ƙasa. Amma mutuƙa kulli yaumin muna ga junanmu sharri shi yake fita daga bakin junanmu, ta ya za a zauna lafiya? Dole annoba ta shigo, dole a ce a killace mutane. Eh, da haka muke ana ciyayya da idan wata buƙata ta taso ma makocinka ya nema. Da 'ya'yan makoci da makoci, wani ma ba a gane dan wani gida ne, ya shiga wancan gidan yawa da ƙasa, ya shiga wannan gidan yawa da ƙasa. Kuma in aka tashi yin shayi, duka 'ya'yan unguwar za a ɗiba. Yanzu ba kana ɗaukar wani, yanzu ɗan wani za ka yi mashayi, sai a fara cewa a matar gidan ce za ta fara cewa, "Alhaji, gazawa muka yi, har mun gaza da wannan zai zo ya ɗauki ɗan mai ce zai masa shayi." Ba mu adalci. Yau idan ka ga wani Allah ya rufa masa asiri, Allah ya mar arziki, baka da wani abu da zaka faɗa na alheri, sai dai kai masa sharri, ka ce kaza yake, kaza ake da shi, kuma ka ce kana son ka ga adalci. To wa'az, ina jin ka.
Ina da tambaya.
Menene tambayar ka?
Akaramakallahu, azumi ya taho kuma baka nushashe da masu kuɗin mu ba. Su ji tausayin al'umma fa, talaka suna cikin wani hali. Ya kamata ka gaya masu halin mu su kula da talaka fa, kuma gashi yanzu ana cikin wata cutar zamani, wai ta ko coronavirus ko mecece?
Magana coronavirus annoba ce, duk duniya ana annoba. Amma idan annoba ta zo, junanmu muke yin addu'o'i, kuma kaga Allah ya karɓa. Amma yanzu ba a nusantar da mutane ma akan su yi addu'ar. An yi shiru, an yi mursisi tusan mukitsiya, sai an fara put uku sun mutu abun kure, takwas sun mutu a yamma, 11 sun mutu a nan, sannan mu ankara. Wallahi duk so wannan abin da ka gani, wannan masifar, wallahi in muka koma ga Allah, ba wani wanda ya isa ya zalunce mu. Mu muke zalunta kanmu da kanmu. Mutum ya kamata a duniya, mutum kullum mutum ya kamata ya rinka yi wa kansa da kansa, kansa da kansa shari'a. Mene yau mai kyau, mene jiya mai mara kyau, sannan me nake ciki mai kyau, me nake ciki mara kyau, sai a zauna lafiya. Mu koma ga Allah kawai.
A yi magana kuma a ɗan ja hankali kan magana hassada. Hassadan nan ta tsamari.
Ai na yi maka magana akan hassadan nan.
Hassada ta tsamari.
Ai na yi maka magana, yanzu wani haka kawai sai ya rinka jin haushinka, ka wuce yi da kai ya zage ka, kuma ya ma sharri. Eh, aya Qur'ani ce guda wallahi. Bismillahir rahmanir rahim. Ka san ni almajiri ne, ba malam ba ne. Wala taqufu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana. Kar ka ce ka ji baka ji ba, kar ka ce ka sani baka sani ba, kar ka ce ka gani alhalin ba gani ba. Ko masu rubuce-rubuce a Facebook, haka kawai mutum ya kirkiro abu ba a yi shi ba, kawai ya rubuta. Ko ka kirkiro abu ka yi wa ɗan uwanka sharri, wallahi ranar gobe alƙiyama sai Allah ya tashe ka ya maka shari'a da wannan.
Gaskiya ne malam.
In mutum zai ji, in mutum ya ga dama zai ji, in mutum ya ga dama bai ji ba, shikenan. Salamu alaikum al'umma. Yau kwana na 3 ina tafiya a hanya. Iya kuɗin mota abin da na bayar kafin in shigo cikin wannan gari, 33,000 na biya. Da zan na dandan na zo na faɗakar da mutane, na wa'azantar da mutane. Gashi gobe nake so in koma ƙauyenmu, ba ni da ko 2,000. In dai har yanzu akwai masu imani a cikin ƙasar nan, har yanzu a haɗa min 10,000. Idan har yanzu akwai masu sauran imani, a haɗa min 5,000. Kai, na sako a haɗa min uku, na sako a haɗa min biyu.
Malam, ka te kaɗan ba.
Ku je ku zagaya mu gani.
A zagaya.
A zagaya mu gani.
Zagaya ko ina mu gani.
Nawa ce?
Malam, wani ɗan albarka 500.
Biyar goma ku sa a hula, 500 ku kawo min. Biyar goma ai ba fiye wata zan sha ba.
Ku fa ba ku gaji ruwa ba fa.
Biyar goma a sa a hula mai ɗan kauri kaurin a bani a hannuna.
Idan Allah ya saka ma.
Allah ibiya. Nawa ce?
Ga wani can yana baka.
To Allah ya saka.
Da taimako jama'a.
To Allah ya saka. Wannan kar ku sa a hular ku. Kar a sa biyar a hula, har yanzu akwai masu sauran imani. Wannan ba ta hula ba ce. Biyar goma ita ce a hula.
Biyar goma ita ce a hula. Wannan bawan Allah da ya bani ₦500, wannan bawan Allah da ya bani ₦500, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya a mizani. Mutane ne ba su gane mai alheri ba. Wallahi duk abin da kai saboda Allah, sakamakon ka tun a duniya za ka rinka gani. Yanzu wani sai je ya liƙa makaɗi miliyan 1, miliyan 1 zai liƙa makaɗi, sai a kama gidan biki miliyan 2. Na rantse da Allah, a kasa saiwa malami Ƙur'ani izufi 60 na 10,000, kuma a ce za a zauna lafiya. Ka ga mutum momari kawai ya sai na 3,000, amma dalodin kala-kala. Tupac ne, wane ne, R. Kelly ne, Bob Marley ne, waye, na 8,000, amma wallahi babu kawa'idi ko na ₦50 a wayar, kuma a ce a zauna lafiya. A samu wani ya ƙara min 500 ɗin. Wannan coronavirus ɗin, Allah ya kore mana ita. A bani 500. A dubi girman Allah, a ban ₦1,000. A samu wani bawan Allah mai imani ya sai min fanta.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.